A kuma ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1900, wato 1st January 1900, a wannan rana ne aka yi bikin karɓar mulkin ƙasar Arewa baki ɗaya, yankin arewacin Najeriya, daga Turawan kamfani. Waɗannan Turawan kamfanin da muka faɗa muku cewa suna ta kare kaina, suna ƙulla alaƙar kasuwanci ta ƙarya, wadda duk shirye-shirye ne na kafa mulkin mallaka. To bayan sun gama aikinsu, to kuma an turo Turawan mulki wanda za su shimfiɗa mulkin mallaka, wato ƙwararrun Turawa da suka iya mulki tare da sojoji na Ingila wanda za su zo su murƙushe Arewa baki ɗaya a kafa mulkin mallaka. To a wannan rana ta 1 ga watan 1 na shekara ta 1900, a wannan rana ne aka ba da mulkin. Kuma wanda ya karɓi mulkin ƙasar Arewa daga hannun Turawan Niger Kamfani a madadin sarauniyar Ingila, Sarauniya Victoria, shine shahararren gwamnan nan da ake kira Lord Frederick Lugard, ko kuma wanda a Hausa ake kiransa da Gwamna Gwalangwan, kamar yadda ake kiransa ɗin da Hausa. Kafin Gwamna Lugard ya karɓi mulkin yankin arewacin Najeriya daga hannun Turawan Niger Company, Turawan kamfani, wato 'yan kasuwa, tuni ya san abin da take ciki dama na halin jama'a ta da tarihinsu da al'adunsu da addininsu. Kuma har ila yau dai ya san irin kai kawon da aka yi tsakanin Turawan ciniki da sarakunan ƙasar Hausa akan ƙwacewa sarakunan mulkinsu na ƙasa, ko da lumana ko da ƙarfin hatsi. Kamar yadda kuka sani, Turawa sukan zo su nemi lumana cewar sun zo ne su shimfiɗa mulki kaza kaza kaza. Idan sarki ya karɓe su hannu biyu ya yarda zai bi su, su bar shi. Idan ya nuna zai yi tawaye, zai musu turjiya, sai su yaƙe shi, su cire shi, su naɗa wani. So da haka sabon gwamna ba baƙo ba ne a nan ƙasar ta Arewa. Da shi ma dai Turawan nan na ciniki suka yi ɗaura yaƙi, suka yaƙi Bida, suka yaƙi sarkin Bida Abubakar, suka kashe mutane da yawa a Bida, wato ƙasar Nufawa, wai don ana sayar da bayi, sarkin kuma wai yana sayar da bayi da sauransu. To suka cire sarkin Bida Abubakar, suka naɗa wani ana kiransa Muhammadu Makun a shekara ta 1897, wato 1897. To kuma su har suka yi irin waɗannan abubuwa, Turawa ba su daina amfani da ƙarfinsu ba, ko ba haka ba? Kuma su Turawa, waɗannan sojoji da suke amfani da su suna murƙushe sarakuna, wato sukan ɗibe su ne daga cikin Hausawa da Nufawa da Bare-bari. A kamar yadda Hausawa suka ce, da ɗan gari akan ci gari. To waɗannan sojoji da Lugard yake ɗauka da yake amfani da su, yake haɗawa da sojojinsa na Turawa domin su murƙushe ƙasashen Arewa, ba su da wani asali cikakke. A'a, wasu da yawa daga cikinsu ma abun kunya ne ya kore su daga garinsu, don haka suka gudu suka je suka tafi gurin Turawa, suka shiga soja domin su taimaki Turawa. Wasu kuma talauci ne musu yawa, ko kuma matsawar addini ko ta sarakuna da ta harkar ta shafi haraji da sauransu. Haƙiƙa ma dai wannan lokacin da Lugard yake neman karɓe mulki daga hannun sarakunan Arewa, talakawa sai murna suke yi gaskiya. A zaton su aikin wahala da talauci ya ƙare in Turawa sun karɓe mulki daga hannun Fulani. Don haka ma don ɗoki har su sarakunan cewa suke, "Nasara kun daɗe ba ku zo ba." Kuma suna tafiya har Zungeru inda Lugard da jama'a tasa suke don su shiga aikin soja a cinye ƙasar nan da su. Akwai wani mutumin Kano da ake kira daga unguwar Madabo da ake kira Adamu Jakada Ba'agali, ɗan kasuwa a Lakwaja. Shi Turawa suka sa, ɗan kasuwa ne da yake zuwa Lakwaja yana kasuwanci, ya je Lakwaja ya kai kaya ya kawo Kano. To shi Turawa suka sa ya dinga ɗiban soja daga cikin Hausawa da Nufawa da Bare-bari domin su ci ƙasar Arewa. Wato Adamu Jakada shi ne dai za mu ce ɗan barandar Turawa a lokacin. Wato idan mun lura za mu ga cewar sojojin da Turawa suka yi amfani da su wajen murƙushe sarakunan Arewa, kaso 2 cikin 3 duk baƙaƙen fata ne, Hausawa ne, Bare-bari ne, Nufawa ne da sauran ƙabilun Arewa, wanda suke ganin Bature gwara ya zo ya karɓe mulki daga hannun sarakuna. Shi Bature ya zo da wasu sojoji ne wanda ba su da yawa sosai. Saboda haka da su sojojinsa na Turawa da kuma baƙaƙen fatar da su ya haɗa ya dinga aikin murƙushe sarakunan Arewa.
To wannan ɗoki da talakawan ƙasar Arewa suka dinga nuna wajen goyon bayan Turawa su ci ƙasar nan ba sabon abu ba ne gaskiya, domin tarihi ne yake maimaita kansa. Idan muka koma lokacin jihadi na Shehu Usman ɗan Fodiyo, lokacin da Fulani suka fara wa'azi suna sukan ɓarnar da sarakunan Hausawa suke yi, idan masana tarihi ba su manta ba za su ga sai duk talakawa suka bi masu wannan wa'azi na jihadi na Fulani. Su kuma malaman nan da suka ga sun samu goyon bayan talakawa, sai suka fara yaƙin jihadi. Talakawa suka shiga cikin sojojinsu, suka yaƙi sarakunan Hausawa, suka cinye su, suka kafa mulkin Fulani a duk ƙasashen Hausa. To wannan hali na tarihi shine maimaita kansa gaskiya. A lokacin da Lugard ya fito ya nuna niyya tasa ta tumɓuke mulkin Fulani ko mulkin sarakunan Arewa gaba ɗaya, domin wasu masarautun ba Fulani ne suke mulki ba. To a dunƙule dai sarakunan Arewa, domin ya kafa nasa na Turawa. Ko da yake gwamna Lugard bai samu goyon bayan mutane da yawa akan niyyar da ya ɗauko ta kafa mulkin Turawa ba, duk da haka bai yi garaje wajen faɗawa sarakuna da yaƙi ba. Abin da ya sa haka shine tsoron kada Sokoto ta gane niyya tasa ta ɗauki matakin hana shi, ta yi masa ganganku na taron sarakunan Arewa baki ɗaya su faɗa shi da yaƙi a lokaci guda, wanda ba zai iya kare kansa ba saboda yawansu. Saboda haka ne Lugard ya ɗauki irin matakan rage wa mulkin sarakunan Arewa ƙarfi a hankali ta hanyar samun goyon bayan wasu sarakuna waɗanda za su yi masa mubaya'a ta hanyar zamba ko rarrashi ko nuna ƙarfi, har kafin Sokoto ta gane an gama cin dunduniyarta, don haka ta faɗi wanwar ba tare da wani matsanancin yaƙi ba. Ga wasu dalilai da matakan da ya ɗauka da ya dinga bi na salo-salo a hankali domin mamaye Arewa. Na farko shine ya mallake ƙananan sarakuna na kudancin Arewa ta hanyar rarrashi da nuna ban tsoro. Waɗannan ƙananan sarakuna su ne kamar su Sarkin Nasarawa, Sarkin Keffi, Sarkin Ibi da sauransu, waɗanda suke kusa da Zungeru da Lakwaja, kuma su ne wato a kudancin Arewa. Su ne a ƙarshen Arewa daga kudu, kana fita daga yankinsu za ka faɗa kuma yankin kudu na Najeriya. Akwai kuma yadda ya dinga rubuta manyan sarakuna takardu don yi musu bayanin abin da ya kawo Turawa ƙasar Arewa, wai don hana sai da bayi da cutar jama'a da kuma kafa zaman lafiya. Haka kuma akwai yin barazana da sojoji da makaman yaƙi na zamani don nuna wa manyan sarakuna ƙarfi in suka ƙi yarda da abin da mulkin sarauniyar Ingila take so. To wannan mataki da Lord Lugard ya ɗauka ya yi nasara, har sarakuna irin na Bauchi da Katagum da Adamawa da wasunsu har Borno duka suka bi shi ba tare da wani yaƙi ba. Amma a yamma, wato arewa ta yamma, Lugard ya ɗaura yaƙi, ya ci Ilorin da Bida da Kwantagora, su sai da yaƙi da su. Da farko gwamna Lugard idan ya yaƙi sarki ya cire shi, yakan aika sarkin musulmi a Sokoto ya buƙaci sarkin musulmin ya naɗa wani wanda zai bi Turawa, kamar yadda ya sa soja suka kama Sarkin Sudan Ibrahim na Kwantagora, kuma ya rubuta sarkin musulmi takarda wai ya naɗa wani. To amma daga baya da Lugard ya fahimci sarkin musulmi ba zai yi ba kuma ba yi da wannan tsari, ba zai ba da haɗin kai ba, sai gwamnan ya daina neman sarkin musulmin ya naɗa wani sarkin in gwamna ya tuɓe shi. A'a, sai dai gwamna Lugard da kansa ya naɗa sarkin. Amma a wajen naɗin baya saɓa al'adar naɗa sarki wacce ake bi ta gargajiya gaskiya. Masana tarihi sun tabbatar da wannan. Wato baya naɗa wani bare sai wanda ya gada, kuma jama'ar gari sai sun amince. Idan mutum ya ji irin wannan hali da Lugard yake nunawa na neman sarkin musulmi ya naɗa wani sarkin inda ya ƙi bin Lugard, kuma Lugard ɗin in ya tuɓe shi ko ma ya kashe shi, sai a ga kamar wai wani abin kirki shi Lugard ɗin ya yi na girmama sarkin musulmi da yarda da shi akan cewa shi ne sarkin duk sarakunan Arewa manya da ƙanana tun lokacin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, kuma duk ƙasar Arewa tasa ce. Wajen yarda da cewa Arewa duk ƙasar sarkin musulmi ce, wannan tuni duk Turawa sun yarda kuma sun amince. Don haka ne ma suka rubuta sarkin musulmi takardar yarjejeniya ta ba su izinin mallakar duk arzikin ma'adinai da koguna da ƙoramu da duk ƙasar Arewa baki ɗaya.
Amma wannan takarda gaskiya ta zamba ce da yaudara da ƙin Allah, tunda shi Sarkin Musulmi bai san abin da ta ƙunsa ba har ya sa hannu aka yarda a kai. Wato ɗaya daga cikin sarakunan musulmai a wancan zamanin, wasu suna ganin kamar Sarkin Musulmi Umaru ne, wasu suna ganin Sarkin Musulmi Alu Babba ne. To ko ma wane sarkin musulmi ne, lokacin da Turawan 'yan kasuwa suka zo sun hillace shi, sun shirya kitimurmura a kan takardar, sun zo su ƙulla alaƙar kasuwanci da ƙasar Arewa ta daular Sokoto. Sarkin Musulmi ya sa hannu, ashe wannan takarda tana nuni ne da shi Sarkin Musulmi kamar ma ya siyarwa da su Turawa ƙasar Arewa baki ɗaya, ya ba su izinin su zo su mamaye ta. To amma wajen a ce yana da, amma kuma idan muka koma batun wai a ce shi Lugard yana buƙatar wai Sarkin Musulmi ya naɗa wani sarkin wanda Turawa suke son ya bi su, to wannan shaƙiyanci ne da rashin mutunci. Ƙaƙa za ka zo ƙasar mutum wacce ya gada iyaye da kakanni, ka fara yanka masa sarakunansa da jama'a ta sa, wai kuma ka ce kana son ya baka waɗansu waɗanda za su yi maka biyayya. To shi menene matsayinsa a gurinsu? Shi ma mabiyinka ɗin ne? Don haka kake sa shi aiki, ko kuwa shi ya sa a kashe sarakunansa kuma a tuɓe su? Kaga amsar waɗannan tambayoyi shine Gwamna Lugard ya yi ƙoƙarin ya samu waɗannan amsoshi kuma ya nuna duk mutanen Arewa ko wane ne yake da mulkin su, Sarkin Musulmi ne ko kuma shi Lugard ɗin ne. Ko da yake Lugard ya samu nasara akan ƙananan sarakunan Arewa, har ma da waɗansu manyan duk sun bi shi, kamar Sarkin Zazzau Kwasau da Sarkin Bauchi, amma duk da haka yana ganin ƙasar Hausa ba su bi shi ba tukuna. Domin kuwa Sarkin Musulmi da Sarkin Kano ba su bi shi ba, waɗanda su ne manya-manyan sarakuna da aka fi jin maganar su, suka fi ƙarfi a Arewa, kuma bai ci su da yaƙi ba. Don haka Arewa an zuro ido a ga yadda Lugard zai yi da waɗannan manyan sarakuna guda biyu, wato Sarkin Kano Alu da Sarkin Musulmi a wannan lokaci. Shi Sarkin Kano dai an san shi, shine sarkin yaƙin Sarkin Musulmi a duk Arewa, kuma Sarkin Kano Alu ne wanda ya shahara a duk Hausan Sudan akan jarumtaka da tsananin yaƙi. Ganin wannan matsayi da ake ciki, sai Lugard ya ƙara fara neman wani sababi da zai sa shi ya yaƙi Kano. Bai samu wannan sababi ba da yake nema sai da wani shahararren basarake a masarautar Keffi da ake kira da Magaji Ɗanya Musa, mai muƙamin magajin garin Keffi. Eh, magajin garin Keffi, Magaji Ɗanya Musa, ya kashe Rasdan na lardin Keffi, wato Captain Maloney, a nan Keffin cikin shekara ta 1902. Sannan Lugard ya yi shirin afka Kano da yaƙi, domin kuwa Magaji da ya gudu babu sarkin da ya karɓe shi sai Sarkin Kano. Wato dai kamar yadda kuka sani, tuni su Turawa sun cinye Keffi da yankin su Nasarawa, har sun kafa mulkin mallakar su. To akwai Rasdan, wato shugaban mulki, kamar mu ce gwamna a yanzu, da aka tura ya mulki lardin Keffi. Sunansa Captain Maloney. To kuma hatsaniya ta haɗa shi da magajin garin Keffi, Magaji Ɗanya Musa. Wannan ya sa shi Magaji Ɗanya Musan ya kashe Captain Maloney, to kuma sai ya gudu. Sarkin Kano Alu Mai Sango kuma shi ya karɓe shi hannu biyu, ya ba shi mafaka. To wannan ta fusata Turawa, kuma Alu ya ƙudurci niyyar zai yi amfani da wannan dalili domin ya tunkari Kano, a zo a yi ta ta ƙare, ko Turawa ko Kano. To wannan shine abin da ya faru a tsakankanin wannan lokaci har zuwa farkon shekara ta 1903.